Mun samu koke-koke a cikin shekarar da ta gabata daban-daban, ɓangare-ɓangare. Alal misali, mun samu koke-koke kamar 4,558. Daga cikinsu mun samu kammala 3,011. A daidai wannan lokaci ɗin kuma, domin shi bincike yana son a baiwa mai gaskiya gaskiyar shi, mara gaskiya kuma a bashi rashin gaskiyar shi. Mun samu karɓowa masu koke naira miliyon 199 da 800, 884,934. Akwai wani ɓangare kuma da shi ma ya samu koke-koke 201, a inda ya samu kammala jin koke-koken shi 157. Wannan ɓangaren ya samu karɓo miliyon 44 da 228 da kuma 700. In totality, a kammale zan ce, kuɗin da aka tara aka samu anso wa jama'a masu koke-koke ya kama miliyon 199 da dubu 984 da 934. Sai wani wancan ɓangare ɗin, idan kun tara miliyon 44 da 228, zai baka wannan hukumar gaba ɗaya ta anso wa jama'a haƙƙinsu ga mara gaskiya miliyon 244 da 213 da naira 634. Ina ba ku tabbaci, lokacin da waɗannan ayyuka ke gudana ko kuma ake aiwatar da su, ina ba ku tabbaci babu kwabo wanda aka karɓa ga mai ƙara ko wanda aka yi ƙara. Ina muku wannan tabbaci ɗin domin Civil Defense ba ta yarda da karɓar rashawa ba. Kuma ina ba ku tabbaci, idan har an samu wani, ni ban san shi ba, kun san shi, wallahi idan an bayyana shi, ya ƙare aikinsa. Ni dai ba na ci, kuma ba zan yarda wani na ƙasa gare ni ya ci ba. Mun samu nasarori ɓangare-ɓangare akan ayyukanmu, kamar aikin gona da ya gabata. Mun samu nasara mai kyau, ko in ce kyakkyawa, domin ba a samu rashin rayuka ba, ba a samu kuma hasara ta amfanin gona ba. Wannan ya baiwa gwamnati ƙarfin gwiwa da cewa mu dawo mu shiga cikin aikin rani na gona. Kuma in Allah ya yarda, yadda muka samu nasara ga aikin damina, haka kuma za mu samu nasara ga aikin rani. Abu na gaba, cin nasara wadda muka yi, daƙale badakalar gala, gidajen gala a jiha. Mun samu kyakkyawan nasara a daƙale, ko in ce daƙale badakala da ake yi a cikin waɗannan gidaje ɗin. Ba wai kawai a daƙile su ba, mun samu rushe gidaje-gidaje na gala a Gombe State wayanda ke haddasa ɓanna a cikin garin Gombe.
Abu na gaba, idan kun tuna, cikin shekarar ta gabata mun samu wasu ɓata gari da ke fataucin na mataccen nama. Yanzu wannan lamarin ya zama tarihi. Mushe kenan ake kiransa ko? To, ana kiransu mushe. Wannan ya zama tarihi, ya zama tarihi. Kuma in Allah da ba za mu sake samun irin wannan aika-aikan ba na sayarwa mutane mushe ba, suna ci ba su ji ba su gani ba. Sai abu na gaba, masu aikin mining, haƙo ma'adanai, su ma wanda ke haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, su ma mun kula musu, kuma mun samu nasara kyakkyawa ta rufe wasu gurare da ba da shawarwari a wasu gurare, domin za ka ga mutum ya zo ya applying site exploration license da mining license ba guda ba. Sai ka ga wanda aka bai wa dama ya je ya binciko albarkatun ma'adanai, maimakon ya binciko ya ga menene, sai ka ga ya yi zurfi ga haƙowa, wanda ba a bashi haƙƙin haƙowa ba, amma an bashi haƙƙin kawai ya binciko menene a wannan gurin, menene yawan shi, sai ya dawo ya faɗa cewa ga abin da aka wannan.